Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin waɗansu abokai guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatain. Allah ya ce ɗayan mun mishi arziki, mun bashi waɗansu manyan gonaki guda biyu. Min a'nabin, gonakin na inabi ne. Wa hafafnahuma bi naqlin, sai muka kewaye mishi gonan da dabinai. Wa ja'alna bainakuma zar'a, cikin gonan muka fitar mishi da dukkan dangin tsirrai. Akwai mangoro, akwai ayaba, akwai duk abin da rayuwa take buƙata. Allah ya ce muka bashi. Kiltal jannatain, Allah ya ce waɗannan gonaki biyu da muka ba ma wannan bawan Allah, atat ukulaha, suna ba da abinci yadda ya kamata, walam tazlim minhu shay'a. Allah ya ce ba su tauye komai, ba fari ba asara. Wa fajjarna kidalakuma nahara, kuma waɗannan gonaki mun huda idan dunan ruwa yana ɓuɓɓugo da ruwa, ana moran gonan dani rani da damina, in ji Allah. Kuna ji? Wa kana lahu thamarun, shi mai gonan sai ya ce li sahibihi, ga wannan abokinsa, komai tare suke yi, kawai yayi kuɗi. Fa qala li sahibihi, sai ya ce mishi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace wani nafi karfinka, zan walakanta ka, ko nawa zan kashe ina da dukiya, wa a'azzu nafaran, ina da jama'a, zan sa a maka walakanci. Kun ji misalin su a Qur'ani? Ƙaruna da kuke jin ƙaruna ƙarunan nan, shi ma yana kuɗi ya fara walakanta mutanen Annabi Musa.
Inna min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil 'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin.
Allah ya ce inna ƙaruna kana min qaumi Musa. Ƙarunan nan yana fa cikin jama'ar Annabi Musa ne, da shi ake komai, yana kuɗi, fa baga alaihim, sai fara taka mutane. Jama'a kun ji? Akwai kuma irin su Sayyidina Abubakar, su kuma an tara kuɗin, jama'a ne suke cin kuɗin. Shi ma Allah ya ba da labarinsa a suratul Layli. Wasa yujannabu hal atqa.
Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
Allah ya yi magana ne akan wuta da azabar wuta, sai ya ce za a nesantar da masu tsoron Allah, su ba za su shiga wuta ba. Kamar wani ne ya ce Allah su waye, sai ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wadda ke ɗiban dukiyarsa yana taimakon jama'a don ya tsarkake kansa. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, kuma ba biki yake yi ba, ba wani ne ya mishi ba balle ya rama, illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, ko kawai yana neman fiskar ubangijinsa ne. Wala saufa yarda, Allah ce kuma damu bashi sai ya gamsu. Malaman tafsiri suka ce sayyidina Abubakar ne. Kun ga masu walakanta mutane, ga masu ɗaukan kuɗin su ba wa mutane. To alkur'ani kenan. Kowane misali kake so, in mutum maras arziki ne sai a kawo maka wadda in kai an maka albashi baka isa kai rashin arzikinsa ba. Jama'a mun fahimta? Idan ɗa ɗan arziki, ɗa da zai bi iyaye sau da ƙafa, Allah sai ba mu labarin Annabi Ismail. Falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya.
Balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha'a Allah min as-sabirin. Ma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Annabi Ismail ya kai duk wani aiki da Annabi Ibrahim zai yi, zirga-zirgansa za su yi tare da shi, domin ya girma bai samu aihuwa ba. Lokacin Annabi Ismail bai wuce irin shekara 12 nan ba. Kala ya bunayya, sai ya ce mishi ya ɗana, inni ara fil manami, na gani a cikin bacci na, na gani a mafarki. Mu kuma annabawa mafarkinmu gaskiya ne. Anni azbahuka, ina yanka ka, an mun umarni in yanka ka. Fanzur madha tara, ka je ka yi shawara me ka gani. Kala ya abati, ya ce ya baba, if'al ma Umar, zartas da abin da ubangijin ka ya baka umarni. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri da yi maka biyayya. Falamma aslama, Allah ya ce lokacin da su biyun suka sallama, ɗan ya sallama a yanka shi, uban ya sallama zai yanka shi, watallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa. Wana dainahu an ya Ibrahim, Allah ce sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke saka wa mutane masu kyautata. Kun ji ko? To da in kuma kangararre ne shi kuma Allah sai ba mu labarin dan Annabi Nuhu. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Duk da'awar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi, dan na daga cikin masu warware da'awa. Har Allah ya aiko da ambaliyar tufana, aka shiga jirgi ana tafiya, sai ya hangi ɗansa. Wahiyya tajribihim fi maujin, tana gudana da Annabi Nuhu da wadda suka yi imani a cikin igiyar ruwa. Wana da Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai ya kira ɗansa, ya bunayya, ya ce ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan mu tafi tare da kai, wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna tare da kafirai. Kala sai ya ce baban, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ya ce ba zan shiga ba, zan je in nemi wani dutse in fake, zai kare ni daga ruwa. Kala la asima al-yawma min amrillah. Baban ya ce mishi ba abin da zai iya kare ka daga wannan ruwan, ba abin da zai kare ka daga al'amarin Allah, illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya ji kansa, shine wanda ya shiga cikin jirgin. Suna magana, wahala bainakum al-mawj, sai igiyar ruwa ya tumbatsa sai ya shiga tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, fa kana min al-mughraqin, sai ya zama daga cikin waɗanda aka nutsar da su. Kuna ji?